Da yabo gare shi da girmamawa da salati wa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Ina cewa lallai abu mafi ƙarfafa ɗaure zamantakewa tsakanin mutane shine ‘yan uwantaka na musulunci. Abinda dai ƙarfafa ku ya zama kun zama ‘yan uwa maɗaurin ‘yan uwa, sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, shine mai ukuwa al-islamiyya, ‘yan uwantaka na musulunci. Domin ‘yan uwantaka na musulunci ita ce take haɗa tsakanin musulmai gaba ɗaya, ko da sun kasance a gurare daban-daban, a garuruwa masu nisa, ko sun kasance jinsi mabambanta, ko ƙabilu daban-daban. To, ‘yan uwantaka na musulunci yana ɗinke su su zamo abu guda ɗaya. Shi yasa Allah ta'ala ya ce, lallai muminai fa ‘yan uwan juna ne, innamal mu'minuna ikhwatu. Musulmin da yake gabar da wanda yake bangon yamma ‘yan uwa ne, wanda yake kudu da wanda yake arewa duk ‘yan uwa ne. Me ya haɗa su? Wannan dangantakan musuluncin shi ya haɗa su. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, lallai ku saurara ku ji, babu bambanci ga Balarabe akan Ba'ajame. In an ce Ba'ajame shine Bafulatani ya shiga, Babarbare ya shiga, Anyamuri ya shiga, wani yaren da ba Larabci ba. To babu bambanci tsakanin Balarabe da Ba'ajame. Haka nan babu fifiko tsakanin Ba'ajame da Bala akan Balarabe, ma'ana wannan bai fi wannan ba, wannan bai fi wannan ba. Babu fifiko tsakanin baki da fari, ko kuma babu fifiko tsakanin fari da baki. Fari darajansa ba tafi na baki ba, baki darajansa ba tafi na fari ba, sai dai inda tsoron Allah. Ana samun fifiko ne kawai da me? Da tsoron Allah. Amma a wajen Allah duka ɗaya ne. Wanda ya fi ku girma, kamar yadda aya ta ce, inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku girma a wurin Allah, wanda ya fi ku jin tsoron Allah. Amma don kai farin fata ko wannan bakin fata, ba wanda zai ce wannan ni na fi wannan asali ko na fi wannan a kaza, sai dai da me? Da tsoron Allah. ‘Yan uwantaka na musulunci tana da haƙoƙi da abubuwan da suke wajibai. Daga cikinsu na ɗaya, ya kasance musulmi yana taimakon ɗan uwansa musulmi, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ku yi taimakekeniya akan ɗa'a da tsoron Allah, kada ku yi taimakekeniya akan laifi da wuce iyaka. Allah ta'ala ya sake cewa, lallai ba muminai maza da muminai mata, sashinsu majibinta sashi ne, masoya sashi ne, suna umarni da aikin kirki, suna hani daga mummuna aiki, suna tsayar da sallah, suna ba da zakka, suna yin ɗa'a wa Allah da manzonsa. To waɗannan da sannu Allah ta'ala zai yi musu rahama, domin Allah ya kasance mabuwayi kuma mai hikima. Abu na biyu, kada wani musulmi ya zalunci ɗan uwansa musulmi da kowane irin nau'i na zalunci, kuma komin kashinsa. Kar ka ga ɗan wannan abu kaza ne, ɗan ƙanƙani ne, farin cucuwa ne, a kaza ne, farin ɗan masa ha'inci a nan, kar ka yi wannan. Saboda me? Imamul Muslim ya rawaito hadisi cikin ingantaccen littafi nasa daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, lallai Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, musulmi ɗan uwan musulmi ne, baya zaluntansa, kuma baya taɓar da shi, sannan kuma baya raina shi. Ku sani tsoron Allah fa a nan yake. Sai manzon Allah ya nuna zuwa ƙirjinsa sau uku, ma'ana na nuna zuciya. Attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Yace ya isa mutum babban sharri ya raina ɗan uwansa musulmi, ya gan shi kaman ba kowa ba, ko shi talaka ne, saboda kai kana da dukiya bari ka raina shi ka ci masa mutunci, ko kana ganin kai farin fata ne, shi wannan bakin fata ne, bari ka ci masa mutunci, ko kai bakin fata ne yanzu ka ga wani farin fata, bari ka ci masa mutunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ishi mutum babban sharri ya tozarta ko ya walakanta ko ya raina ɗan uwansa musulmi. Dukkan musulmi a wajen ɗan uwansa musulmi ya sani haramun ne zubar masa da jini, haramun ne cin masa dukiya ba tare da izininsa ba, sannan haramun ne cin masa mutunci.
Abu na uku da yake zamowa wajibi na dangantaka na musulunci, wanda ya zamanto abin da ya lizimci ‘yan uwantaka na musulunci, shine sashin musulmai ya zamanto suna rangwantawa wa sashi, suna tausayawa wa sashi. Saboda haka ma Annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya buga wani misali, ya kai matuƙa wajen buga wannan misali akan ‘yan uwantaka na musulunci, wanda ya ce babu abin da yake kine yake sa'a da dangantaka na musulunci a dukkan wani alaƙa da za ku yi da mutum, babu abin da yake haɗa ku ya zama kun zama kusa kamar a uwantaka na musulunci. Ya zo cikin ingantattun littattafai guda biyu, Bukhari da Muslim, hadisi daga Nu'manu ɗan Bashir, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce lallai Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, misalin muminai wajen ƙaunansu da junansu, misalin muminai wajen tausayinsu wa junansu, misalin muminai wajen rangwantawansu wa junansu, sai manzo Allah ce kaman jiki ne guda ɗaya. Idan wani gaba a jiki ya kamu da rashin lafiya, sai kaga ya tattaro dukkan jiki, ko ina ma ya kamu da ciwon, da zazzaɓi da rashin bacci, sai su tattara, sai wannan mutumin sai ya zama ya taru, duka jikin yana ciwo. Kaga gaban jiki haka suke. Yau idan kana ciwo a yar yatsa karama, duk jikinka sai ya ɗauka zazzaɓi. Saboda me? Su suna kishin a ce gaba ɗaya tana ciwo, su ba su taya ta ba. To haka ake so mu siffanta. Idan wannan musulmin ya samu matsala, to dukkan musulmai su ji matsalan nan tasu ne duka. Idan wannan musulmi ya samu farin ciki, dukkan musulmai su ji cewa wannan farin cikin nasu ne duka. Shine a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwatanta mana da kaman jiki ne guda ɗaya. Idan wani gaba ya kamu da rashin lafiya a jiki, sai ya tattaro dukkan sassan jikin, da zazzaɓi da rashin bacci sai su taru, da wannan mutumi sai ya zamanto dukkan jikinsa yana ciwo. To haka ake so fa mu zamanto wajen ƴan uwantaka na musulunci. Kada a ce a wannan balarabe ne, wannan bakin fata ne, a wannan bakin fata ne, wannan balarabe ne. A'a, duka ɗaya ne, bambanci shine mai tsoron Allah. Abu na huɗu shine nasiha. Wajibi ne akan musulmi ya dinga yin nasiha wa ɗan uwansa musulmi akan al'amura na addini da kuma na duniya. Daga ciki, na farko, ya ilmantar da wanda baya da ilimi a cikin addinin na musulunci, to a bashi ilimi. Sannan kuma a dinga bashi shawara na alkhairi akan al'amura idan ya taso. Kada ya zamanto ɗan uwanka musulmi ne, amma kuma ka bashi mummunan shawara, shawaran da zai zama idan ya bi ta ma zai samu cutuwa, kuma alhali kai ka san cewa in yayi wannan aikin zai samu matsala. In ya nemi shawaranka, ka bashi shawari mai kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai neman shawara amintacce ne, aikinsa baya ɓaci. Saboda haka idan aka nemi shawarinka, ka ba da shawari wanda yake mai kyau. Nasiha ɗin nan a cikin haka ya zama umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki. Duk lokacin da ɗan uwa musulmi ya gamu da ɗan uwansa musulmi, ya zama yana masa umarni da kyakkyawan aiki, yana masa hani da mummunan aiki. Yana daga cikin haka ƙofofin da'awa wanda yake mafi girma shine yayi kira zuwa ga kaɗaita Allah da kuma hani akan shirka. Abu na biyar, mai da sallama. Wajibi ne akan musulmi idan ɗan uwansa musulmi yayi sallama, to ya mayar da sallaman, ya amsa masa, da kuma amsa masa kira idan ya kiraye shi, da kuma gaishe shi idan yayi atishawa, da kuma ziyaransa idan bayi da lafiya ya je gaishe shi, da kuma zuwa jana'izansa idan ya mutu. Imamu Muslim ya rawaito hadisi cikin ingantaccen littafi nasa, hadisi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce lallai Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, hakkin musulmi akan musulmi dai guda shida ne. Sai sahabbai suka ce, menene waɗannan abubuwa guda shida ya ma'aikin Allah? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan ya gamu da shi ya yi masa sallama. Wannan haƙƙi ne akan musulmi, in ya gamu da ɗan uwansa musulmi, ya san shi bai san shi ba, ya doka masa sallama. Na biyu, idan ya kiraye shi ya amsa masa. In an maka kira ka amsa ka ce na'am, in gayyatan ka aka yi ka amsa gayyatan, matukan gayyatan da aka maka mai sabawa Allah da manzonsa ba. Sannan na uku, idan ya nemi nasihanka, ya buƙaci ka masa nasiha akan wani abu, to kai masa nasiha. Sannan idan ya yi atishawa sai ya gode wa Allah, to ka gaishe shi. Idan ya yi atishawa ya ce alhamdulillah, sai ka ce masa me? Yarhamukallah. Shi kuma sai ya ce me? Ya hadikumullahu wa yuslihu balakum. Abu na huɗu, Abu na biyar, idan ya yi rashin lafiya, to ka je ka gaishe shi, saboda haƙƙi ne akan musulmi idan ɗan uwansa musulmi baya da lafiya ya je ya gaishe shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mai zuwa gaida maras lafiya yana kan hanyar aljanna ne har ya je ya dawo. Sannan kuma gaishe shi nan yana sa ka ƙarfafa zumunta, ka ƙarfafa dangantakan musulunci da ke tsakaninku. Sannan idan ya mutu, abu na shida shine ka halarci jana'izansa, ka je ka kai shi makabarta. Abu na shida daga cikin dalilai da suke ƙarfafa dangantaka na musulunci shine mutum musulmi ya ji yana so wa ɗan uwansa musulmi irin abin da shi ma yake so wa kansa. Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaito hadisi cikin ingantaccen littafi nasu, hadisi daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce lallai Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce imanin ɗayanku baya cika har sai ya so ma ɗan uwansa musulmi irin abin da yake so wa kansa. Wannan shine ƙarshen huɗuba ta ɗaya. Huɗuba ta biyu, bayan godiya wa Allah da salati wa Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce hakika ya zo cikin Alƙur'ani da Sunna kwaɗaitarwa akan al'amuran da za su ƙarfafa dangantaka tsakanin musulmi da musulmi, kuma su jawo ƙauna tsakaninsu, su gushar da gaba da ƙiƙi juna tsakaninsu. Imamu Muslim ya rawaito hadisi cikin ingantaccen littafi nasa daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce, lallai Annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce, ba fa za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani, ba za ku zama masu imani ba kuma har sai kun so junanku. Ya ce, bana nuna muku abin da idan kun aikata shi za ku so junanku ba? Sai manzo Allah ce, afshu salama bainakum, ku dinga watsa sallama tsakaninku. In kun gamu da ɗan uwa, kai sallama masa, assalamu alaikum, shi ma ya amsa. Wannan yana ƙarfafa zaman, yana ƙarfafa mai ɗan uwantaka na musulunci. Kar ka ce ban san shi ba, ba dan masa sallama ba, kai masa sallama. Malamai suka ce ko ma kana tunanin musulmi ne ba musulmi ba ne, kai masa sallama tunda baka san shi meye ba ne. In ba musulmi ba ne, ya zama kamar addu'a kake masa, Allah ya sa ka musulunta. In musulmi ne fa, kana ma addu'an aminci ne, amincin Allah ya ƙara tabbata akan ka dan uwa, shi ma ya amsa, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ka dan uwa. Wannan addu'a ne kuka yi, mala'iku ma sai su amsa muku, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku. Kenan ana so ku zama ku dinga watsa sallama tsakaninku. Kar ka shigo mutane babu sallama, kar ka gamu da mutum babu sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ana tafiya sai aka gamu, to wanda yake ƙarami shi zai yi sallama wanda yake babba. Dukan ku kuna tafiya a kafa, wanda yana kafa, wanda yana kafa, to za a haɗu, waye babba? To ƙaramin da ya san shine ƙarami sai ya doka sallama wa babban, babban kuma sai ya amsa. Idan ana tafiya a kafa, wayannan suna zuwa, wayannan suna zuwa, amma wayancan runduna da suke zuwa da yawa sun fi wannan yawa, to karamar rundunar sai ta yi sallamawa babban rundunar. Haka musulunci ya tsara. Sai kuna tafiya a ƙasa, sai ga wani ya zo zai wuce ku, shi kuma yana abin hawa, ko keke, ko jaki, ko doki, ko mashin, ko mota, shi kuma sai ya ce mai assalamu alaikum. Shi da yake cikin abin hawa shine da ya wuce ku ya ce assalamu alaikum, ku kuma da kuke ƙasa sai ku ce wa alaikum assalam. Wannan haka musulunci ya tsara yadda ake yin gaisuwa tsakanin in an haɗu. Kuma Ubangiji ta'ala ce wa idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Idan an gaishe ku da wata gaisuwa na musulunci, to ku mayar da wanda ta fita. An ce assalamu alaikum, ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. In kuma ba za ka yi haka ba, ka ce wa alaikumus salam, ka mayar yadda ya maka kenan. Wannan kenan. Ibadallah, inna Allaha ya'muru inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabahu. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.